Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin nan namu na Mazan ko Matan. Kamar yadda muka saba a kowane lokaci, wannan karan ma akwai baƙin da na gayyato muku don tattaunawa akan mutuwar aure. To, kamar yadda kuka sani, mutuwar aure yanzu ya zama kamar ruwan dare, ba babba ba yaro. Yau za mu tattauna mu ji laifin waye, shin mazan ne ko matan ne? Amma kafin mu tsunduma a cikin shirin, zan so in gabatar da baƙin namu.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Muhammad.
Tare da
Maryam Fanta.
So, Abdullahi da Maryam, barkanku da zuwa cikin wannan zauren namu mai albarka. To, Abdullahi, kamar yadda na faɗa wa masu kallon mu, za mu tattauna akan mutuwar aure. Kamar yadda kake gani yanzu, ba babba ba yaro, daga an yi aure za ga a ce aure ya mutu. So a naka fahimtar da naka ganin, laifin waye?
Gaskiya ne.
Shin mazan ne ko kuma matan ne?
So jama'a, assalamu alaikum. Ai kin san automatically ba ma sai an yi wani zaɓe ba ko wani abu. Duk abin da aka ce miki mutuwar aure, aure ya haɗa tsakanin namiji da mace. Mafi rauni da damuwa mace ce. Kuma duk gaba ɗaya wata mutuwar aure da kika sani, majority, ba zan ce miki wai gaba ɗaya ba. Amma da yawa daga cikinsu laifin mata ne. Saboda babu yanda za a yi ɗa namiji ka tafi, ga mata nan kamar jan ba a jas. Ka tafi neman aure, ka samu mace za ka aura, ka je wajenta ka ce kana son ta, kai waye, kuma wai a zuciyarka ba a'a so kake ta shigo gidan kawai ka ce je kai na sake ki. Ai wannan kai ba zai ɗauka ba.
Dole akwai wani abu da ta yi.
Dole akwai wani reason. Saboda haka tun farko kana son ta ka aure ta. Ka kawo ta gidanka, ka gama duk kashe abubuwan da za ka kashe, kai waye, ka samu gida, ka abun nan ɗinta, ka kawo ta, ka gado zaunar da ita a mazaunin macen da kake so, kake ƙauna a zuciyarka. Kuma ta zo gidanka, amma bisa wani dalilai irin nata, maybe ko ta ɗauka a'a yanayin zamantakewar gidansu za ta yi, ko kuma a'a ta ɗauka yanda take a makaranta irin wannan rayuwar za ta yi, ko kuma ta ɗauka a'a yanda take rayuwa da ƙawayenta ko wasu mutane irin wannan, ita rayuwar aure gabaki ɗaya ta bambanta da komai. To daga baya sai ta shigo ma da wani ra'ayi wanda gaba ɗaya za ka ga cewar yanda ka santa a gidansu, yanda ka santa in a makaranta ne yanda kuka haɗu, yanda ka santa a tsarin yanda zamantakewar mace take a rayuwa, sai ka gaba ɗaya ta bambanta da macen da ka sani. Automatically ba ita ba ce.
Wato tana shigowa gidan komai ya canza.
Tana shigowa bayan wani lokaci, amma mafi akasarin su halin su baya fita sai bayan sun shekara kamar 3 a gida. Da yawa. Bayan ta haihu, duk macen da ta haifar ma ɗa ɗaya wata, to daga bayan wannan haihuwar wallahi sai kaga canji. Kuma wannan canji ko haihuwa biyu, daga wannan canjin duk abin da ka gani bayan wannan abun to shine reality rayuwarta. Shine wannan abun da ka gani to gabaki ɗaya a da ta zama ma ne a gaban me zan ce maka kawai irin in an yi aure za ka ji ana kiran abun kawai ba wai dole ba.
Dole.
Ba dole ba. Already tana yi ma irin marmarin aure. Marmarin aure ne. Amma duk macen da ta shekara uku, ta shekara uku tsintsa a gidanka ta haifi ɗa ɗaya ko biyu, to wallahi daga wannan lokacin za ka ga halinta ya soma fita.
Ana shekara 3 kawai.
Sai ga wasu abubuwa sun shigo, sai ga kai in uwani sunanta ni ba uwanin da na auro ba ce. In Rakiya sunanta sai ga ba Rakiyar da na auro ba ce. Ta zama wata kala daban. Automatically sai ga cewar ta tashi mai macen da ka sani, ta tashi daga tarbiyyar da ka sani, ta tashi daga tsarin da ka sani. Shi sa tun farko a gidanka abokai ne, ƴan uwa ne, waye, in dai ka aure sai ka ji ana kai haƙuri. Sai kai haƙuri, sai kai haƙuri. To in baka taɓa sai ka ce wai me haƙurin nan ne? Ake taɓa ni fa na yi aure ne don jin daɗi, na yi aure ne don ibada, na yi aure ne don yanda kowa zamantakewa na aure da waye da sauransu, amma sai ka ji ana ta baka haƙuri.
Sai ka shiga za ka san meye haƙurin.
To wallahi ba za ka gane haƙurin da ake baka ba sai ka shekara 3 nan.
To, Maryam, kin ji daga bakin Abdullahi ya ce yawan matsala ana samu daga ku mata ne. Ko akwai abin da za ki iya faɗa masu kallon mu game da haka?
To, masu kallon mu, ni dai na ji yana ta suburbuɗa surutu, yana ta magana cewa wai daga shekara 1 zuwa 2 wai mace ta canza halayenta, sai dai kai zaman haƙuri da ita. To na farko dai tun daga neman auren namiji yake sa lalata daga cikin neman aurensa. Na farko za ka sami yarinya fes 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 a gidansu. Tana sa suturarta daidai gwargwado, in talaka ce in 'yar masu kuɗi ce. Ya danganta wanne mai take amfani da shi, ka sani. To ka zo ka ganta tana da kyau, tana da kyan suturarta da kyan tsarinta da kyan fatarta, ka aure ta. Wani zai auri mace don kyanta, wani zai duba yanayin yanda take, tarbiyyarta, iliminta, ya ce zai aure ta. To abin da yake faruwa daga ya kai ta cikin gida, Idan kin zauna da namiji, kin yi zaman haƙuri, zaman wata ɗaya ne. Me kuwa na ce wata ɗaya? Idan mai kike shafawa na 1,000 ko na 500 a gidanku, ta ƙarƙari idan ya tashi ya je ya siyo miki man 150 ki shafa.
Vaseline kenan.
Vaseline, in ma kin samu Vaseline ɗin. Idan kina amfani da sabulu na ₦500, in Allah ya yarda idan ya tashi na ₦150 zai siyo miki ya ce ki sa. To kin gani duk irin wa'innan abubuwan zai sa mace za ta ga a lokacin da nake gida shi yake kawo min man da nake shafawa, shi yake kawo mini irin suturar da nake so in na faɗa mishi musamman anko ko wani abu da gudu zai je ya kawo min. Amma muna yin aure gabaki ɗaya ya daina. Halayyar da na sansa da shi muna saurayi da budurwa daga shigowa cikin gida ya canza.
To amma Malama Maryam, ba kya ganin ko yanayin canjin rayuwa yana iya kawo haka?
Ba yanayin canjin rayuwa ba ne gaskiya. Saboda wani namiji mafi akasari yanzu maza suna ɗaukan ƙarya su sa a ransu. To, kin gane? To abin da yake faruwa kenan. Na farko zai mata ƙaryan cewa idan na aure ki ba abin da zan fasa miki. Komai zai dinga yi mata akai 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 akai. To kin ga za ki ɗauka cewa idan kika shiga cikin gidansa ma abin da zai miki kenan.
Haka zaki tarar.
Ko ba haka ba ne ba? To kin shiga cikin gidansa zaman kun yi zaman daɗi da shi zaman wata ɗaya ne. A wata ɗayan nan ko me kike so zo siyo miki. Wani idan mai ƙoƙari ne zai kai kaman wata 3. Ko me kike so zai siyo miki, in kika ce ba kaza zai siyo miki. To daga wata 3 nan fa an ɗora zaman haƙuri. Wani namijin ma idan ya fita tun safe ba zai dawo miki gida ba sai ƙarfe 1 ko 12 na dare. Kin ga ya canza kenan. Kin yi magana ga abin da nake so zai ce kai ni fa gaskiya ni fa bani da shi. Ya kama hanya ya fita. Saboda me?
In da ne kuma zai maki.
In da ne kuma kina faɗa da yana rawar jiki da karkarwa zai zo ya miki wannan abun. Kin gane? To dole ne abubuwa kamar haka yake ja mutuwar aure, musamman aka zo aka yi haihuwa ta ɗaya. Aka yi haihuwa na biyu, wani haihuwa ta ɗaya ma za ki ga ya fara hangen wata. Ya fara hangen wata yana cewa kai kaza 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 kaza. Wani ma dan rashin mutunci a cikin gidanki, a ɗakinki, a kan gadonki zai dinga waya da budurwa. Kina tambayar sa kina cewa wane ne zai ce miki, idan ma ya mutunta ki fa zai ce abokina ne. Idan har kuma bai mutunta ki ba zai ce me naki na tambaya ta, budurwa ta ce sai me, ko kuma ta aka yin auri guda ɗaya. Huɗu aka ce in aura.
Sai a kawo miki hadisi.
Sai a kawo miki hadisi, a kawo miki aya, a ce kaza. A haka za a yi ta danne ki. Sai ki ga mace haihuwa ɗaya a cikin gidan miji a zamanin yanzu sai ki ga mace ta lalace ta zama tsohuwar ƙarfi da yaji. Haihuwa ɗaya. Mace ta lalace saboda ba suturar kirki. Ba irin man da take shafawa a gidansu ya daina, sabulun da take wanka da shi a gidansu da yake siya ya daina siya. To da a ce zai dinga siya tana yin amfani da shi, ba za ta tsufa ba. Ba za ta lalace ba, suturarta ba za ta lalace ba, za ka ganta kamar yadda take zaune a gidansu da za ka ganta a haka.
Ko ta ma fa haka.
Ko ma tafi haka. Akwai namijin kuma da zaki gani dan tsabar ma ƙwarewar tantirancin iskanci zai ɗauki ma budurwa ya je ya kai gidan. Da gayya zai tura ki unguwa zai ce ai an yi haihuwa a kaza, a kwana zaki, ai kin ga yar uwarki ce, ai ya kamata ki kwana. To daga tafiya kwanan nan zai je ya ɗauko ta ya kawo cikin gidan. Kuma na yi imani da Allah ke kina ƴa mace ba za ki ɗauko namiji ki kawo cikin gidan mijinki ya fasikanci da ke ba. Wallahi ba za ki ba. Da wahala a samu matan da suke yin haka. Ban ce ba a samu ba saboda ɗan adam ajizi ne. Amma maza sun fi irin wannan abun. To kusan haka ne shi yake kawo mutuwar aure. Da yawa ma shi ke wannan abun ma da na faɗa wallahi shi yake kawo mutuwar aure. Komai naki ya canza, fatar ki ta yamutse, ba suturar kirki, duk kin zama jagwal, kin zama condom. Daga haka kuma sai ya je ya ɗauko wata.
So masu kallon mu, kun ji daga bakin Malama Maryam. Bara mu dawo mu ji daga bakin Malam Abdullahi, ko kana da abin da zaka gaya masu kallon mu?
Ai kamar abubuwan da take faɗi, wasu abubuwan da take magana dalili ne irin hukuncin da wasu mazan suke yi wa matansu. Addini ya ba mu dama. Ya baka allows abubuwa da dama yanda zaka hukunta macen da har ƙarshe ma ta aka ka take ta da abin ɗin mayafinka, da bakin abin ɗinka. Shi ma wannan cin mutunci ne? Ba addini ne baka dama ba?
Da ai dan mayafi ka ce ba wai
Amma da bakin abin ɗinka, rigarka. Amma ta yaya zaka yi abu?
Duk lokacin da ka auro mace, kamar abubuwan da take magana, wata za ka ga cewar a'a, ka zo ba za ka dawo ba sai ƙarfe kaza, ba za ka abin nan ba sai waye. Akwai duk lokacin da za ka yi aure. Dalili biyu ne. Duk na farko, duk lokacin da za ka yi aure ka san wa za ka aura. First shine addini ya baka, ya ba ke macen dama iyayenki su yi bincike waye namijin da za ki aura. Addini ya baka dama kai wanda zaka aure mace kai bincike wace ce zaka aura. A nan binciken ya halatta. In baka yi bincike ma ka samu saɓanin haka, da wa za ka yi kuka? Da kanka za ka yi.
To ai Malam Abdullahi, sai kuma nake ganin idan an yi binciken ai ba zai kawo kuma da shi mutuwar auren ba.
Kin gane? To bari ki ji, yanzu ni ba abin da ake magana yanzu ba zai yiwu a ce a'a, na auro mace, saboda na auro ta sai in koma shaye-shaye, sai in koma kawo mata ɗaki saboda na kata da ba ta bincike ta san ina yi ba. Ashe in auren ya mutu ba laifi na ba ne, laifin iyayenki ne kenan da ba su bincike a kaina sun san wa za ta aura ba.
To kai baka gani akwai mazan da su ba haka suke ba kafin su shiga sai an yi auren kuma wani ɗabi'un zaka zo kana gani.
Kin gane me nake nufi? Eh. Yanzu misali an yi aure yau wata guda, cikin wannan watan na auro macen, wata mai zuwa sai in koma shigo da mata? Ba halina ba ne kuma daman baya. Wata mai zuwa sai in koma ɗaya ɗaga giya a kan gadonta? Ashe ba halina ba ne baya. Wata mai zuwa sai in koma ina waya da karuwa? Ashe ba halina ba ne baya. Ya kamata a ce iyayenki sun yi bincike sun san wa zaki aura. Me wannan ne ko ba me wannan ba ne? Mutukar kika yi wata guda kika samu wannan matsalar, to ashe iyayenki ba su yi bincike ba. Ba mijin ne ya kashe miki aure ba, iyayen ne. Idan kuwa mijin ya kashe miki aure, to ke shin tun ga baya wannan abubuwa, baya shan kin yanayin binciken da aka yi ba mai shan giya ba ne, yanayin binciken da aka yi ba mai neman mata ba ne, yanayin binciken da aka yi ba mutumin da ike tafiya ne ba zai dawo ba sai 12, to me ya kawo kuma wata ɗaya ke yi miki haka? Kaga kin ga kenan ina zuwa barke ji, kin ga cewar ashe akwai question mark.
To Malam Malam Abdullahi.
Wata ɗaya na aure ki kuma na dawo ina kawo miki mata. In dai ba halina ba ne, iyayenki sun yi binciken ƙwarai, to babu shakka ki binciki kanki me ya kawo wata ɗaya na miki bi wannan. Dalili ɗaya kenan, dalili biyu nace zan baki.
To biyu ne, to ina jin ɗaya.
Dalili na biyu kuma, akwai hukunci duk macen da ya kasance tana yi maka wani abu na rashin kirki ko ta canja ra'ayi. Akwai yanayin yadda ake dafa ta da ruwan sanyi.